To wannan ma ba shi bane cikakken da nake nema. Cikakken ya kai minti 2, bari gashi nan ina ganin.
Ya ta zo ta ga ya zo mata asuban mutum, ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ya ce inna ma ana rasulu rabbiki la bake la ki gona ba rakiya kada anna ya kula ga magana ya kula da tsakanin su da mala'ika. To tambaya, Maryam annabiya ce? To gashi ta ga mala'ika Jibril ta yi magana da to duk ba wanda ya daidai da aure ta, saboda sai tsaranta daidai da zai aure ta. To shi kuma Ali ya fi ta. Saboda haka to mai kake mamaki idan ta yi kuma ka ce to ai Isa annabi ne, sai mu ce eh haka ne, annabi ne, amma in baya ga Muhammadu manzan Allah, faɗi ƙara duk halittan Allah ka ci kaf ba wanda ya kai Ali.
Kun ji wannan aƙidar. Saboda haka in kaji sun ce wa sayyidina al-amirul mu'minina, abinda suke fa duk wani mai imani ko annabi ne, annabin ko yana cikin ulul azmi minar rusuli, to sayyidina Ali shugaban shi ne. Saboda haka yanzu a gurin in Shi'a, sayyidina Ali yana gaba da Annabi Ibrahim, yana gaba da Annabi Musa, yana gaba da Annabi Isa, yana gaba da Annabi Nuhu, yana gaba da Annabi Musa. Kuma za ka ji zai faɗa da bakin shi, ba sharri ba, ba ƙage ba, bari ka ji.
Wannan ko kowane ne shi, ko Jibrilu ne shi, ko Mika'ilu, ko Israfilu, ko Azab, bai kai Ali daraja ba.
Kun ji, ko Mika'il ne, ko Jibrilu, ko Israfilu, ba su kai matsayin Sayyidina Ali ba. To yanzu dan Allah, yaushe za mu zo muna rigima da kai, kai kana sai na Ali ya fi annabawa, mu zo muna cewa sai mun kare an yi muƙarana sai na Ali da sai na Abubakar? A aƙidar sunna, duk wanda ya ɗago sai na Abubakar ya kawo shi kafaɗa da kafaɗa da matsayin annabawa, arne ne. Saboda Allah ya riga ya gama faɗar maratibu na girma ɗin, cewa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, saboda su ne ƙololuwa ta farko, wasiddiqina washuhada wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Da Allah, sayyidina Ali a wace martaba zaka sa shi? Ko siddiqai, kaddara ma haka, duk martabar da zaka sa shi, in dai bai kai annabi ba, to yana ƙasa da su wajen daraja. Sannan Allah da ya lissafo annabawa 18 a Ƙur'ani, da ya gama tun daga watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa wa Yunus wa Lutan. Allah sai ya ce wa kullum faddalna alal alamin. Tun daga kan annabi Nuhu, Allah ya ce suna gaba da dukkan kowa. Saboda daga cikin bambanci tsakanin aqidar Shi'a da aqidar sunna, ahlus sunna suna da aqidar cewa duk wani mutum wanda ba annabi ba, kowa ya shi annabi ya fi shi daraja. A daidai lokacin da 'yan Shi'a ke da aqida saɓanin wannan, cewa yanzu shi ma fa wannan mutumin fa jikan annabi ne yanzu ba. Warai ni ina da bidiyon shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya juya zama jikan ma'aiki yanzu. Amma ba
Ko Ibrahim ne shi, ko Musa, ko Isa, bai kai Ali daraja ba. Mutum ɗaya ne ya fi Ali.
Kun ji, ko Ibrahima ko Musa ko Isa ko Nuhu ba su kai Ali daraja ba, haka ya faɗa. Dala wannan aƙidar musulunci ko kishiyar musulunci? Kishiyar musulunci. Bari ka ci gaba da ni.
In ka ce wai me yasa ka, sai mu ce haka Allah ya ga dama. In ka jawo shi ka
Kun ji, in an tambaya mai hujja, sai ya ce haka kawai Allah ya ga dama. Amma dai hujjar ina take inda Allah ya tabbatar da wannan? Babu.
Saboda dan ma kaka tambaye shi hujja in kana ɗalibin shi. Eh, sai ya ce haka kawai Allah ya ga dama ya tsara. Bari mu ci gaba da shi.
Haka Allah ya gada haka ya abinsa. Yawa da sunan insha Allah za mu ɗaura wasu rawayin bayan sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir.
To kun ji ɗaya daga cikin aƙidun waɗannan mutane. Za mu zo magana akan raja'a. Yana da bidiyon da shi wannan ya faɗa. Raja'a ita ce za a yi wani ƙaramin tashin kiyama. Duk waɗanda aka kashe a Zaria da duk rigingimin da aka yi a Najeriya aka kashe 'yan shi'a, to ba wani ɗan shi'a da bai da itiƙadin za su dawo duniya, za su dawo kafin tashin kiyama, za su dawo. Wannan ya faɗa da bakin shi, kuma dama aƙida ce mai zaman kanta, sunanta raja'a. Kaga wannan littafin Alfa ayatin nazalat fil Imam Ali, ayoyi guda 1000 da suka sauka akan Sayyidina Ali, akan maganan ainihin wato raja'a. Wani tafsirin nasu in suna yi to sai su abin sai a hankali, sai manya ta bakin ƙala rawi. Wani ya taɓa shi ce ba zai mai da martani ba, ya ce sai manya ne, sai manya ne, haka yake faɗa. To raja'a cewa lallai za a yi wannan tashin kiyama kafin lokaci ya yi za su dawo, wannan aƙidar tana nan, kuma za mu zo za mu tattauna ta da izinin Allah, aƙidar raja'a. Amma me nake so musamman ɗalibai da suke da ido a karatu nake iltifatin su zuwa gare shi, shine a fahimci asalin ta ina ne musulmi suka fara rigima da shi'a. Idan baka san wannan asasin ba, to dan Allah in ana magana kai shiru, dan Allah ka daina magana. Shi yasa al-Imam al-Ghazali yake cewa law sakata man la ya'rif la zalal kilam. Da duk wanda bai sani ba in ana tattauna matsala zai ja baki ya shiru, da saɓani ya gushe. Mu mun faɗa mun ce shika-shikan musuluncin mu biyar, na shi'a nasu shida, rukunnan imanin mu guda shida, na shi'a biyar. To tun daga nan aka fa balle, aka yi nan suka yi nan, wanda na kunna a gurare guda biyu Zakzaky da bakin shi ya faɗi arkanul iman a gurinsu cewa at-tauhidu, al-adlul ilahi, annubuwa, al-imama, sai al-mi'ad. Wa'annan fa su ne rukunan imani a shi'a. Kuma nan gaba za mu dinga sa kuɗi in ina karatu. Zan jefa tambaya kawai ce kai mai rukunan imani a shi'a, wanda ya faɗa yana da kuɗi. An gane? Kamar yadda akwai wata ƙarya da suke yi kuma zan warware ta yau. Kuma dalili wani ya aiko min akwai hadisi cikin Muslim da annabi ya faɗi cewa ya bar duniya khalifofi guda 12 ne. Ba akwai ba? To sai yan shi'a sai ce ƙarya ne, wa'annan khalifofin babu su a sunna, su kaɗai suke da tsarin wa'annan khalifofin. Kuma in ban da ɗan shi'a, kamar yadda muka kunna wani lokaci jaki ne, ta ina ne a ce wane khalifan wane kuma bai taɓa hawa kujerarsa ba? Ka taɓa ganin an yi haka? Yanzu ko kana da alaƙa da gidan annabta, bayan annabi ya bar duniya in baka hau kujerar ba ana ce maka khalifan annabi? Yanzu Malam Bakar Gumi da ya rasu, ai yana da ɗalibai da yawa. Lala cikin ɗaliban shi duk wanda bai hau kujerar nan ba zai yi kawai saboda ɗalibin malam ne sai a ce masa khalifan Malam Bakar Gumi a wannan kujerar. To sai ɗan shi'a a cikin mutanen da suka tsara guda 12 da Sayyidina Ali sai al-Imam Hassan su suka yi khilafanci bayan annabi ya bar duniya, amma al-Imam Husaini bai yi ba. Tare da bai yi ba kuma khalifa ne. Duk ragowar mutanen da suka tsara haka suka tsara, suka ce wai khalifofi ne. Suka je suka kirkiro wani hadisin ƙarya, wai annabi ya ce al-Hasan wal Husaini imamani, al-Imam Hassan da Husaini imamai ne, kama au qa'ada, ko sun zauna ko sun tashi imamai ne. Muka ce ai kalmar imam tana da faɗi. Yanzu limamin masallacin nan mai sunansa? Ba imam ba? Daga sa masa suna imami shikenan kuma sai ya zama khalifa? Eh, ai bai yi wa ai. To shine muka ce ka fahimci mabda'in ta ina rigimar ta fara. Mun ce wa'annan mutanen guda 12.
Ali bin Abi Talib, Allah ya kare shi da yadda. Al-Hassan bin Ali, Allah ya kare shi da yadda. Al-Husaini bin Ali, Ali bin Husaini Zainul Abidina, Muhammad bin Ali na wato a Ali bin Husaini Zainul Abidina na huɗu, Muhammad bin Ali Al-Baqir biyar, Jafar bin Muhammad As-Sadiq shida, Musa bin Jafar Al-Kazim bakwai, Ali bin Musa Ar-Rida takwas, sai Muhammad bin Ali Al-Jawad tara, Ali bin Muhammad Al-Hadi, Al-Hassan bin Ali Al-Askari, Muhammad bin Hussein Al-Askari na 12, shine suke ce Al-Mahadi Al-Hujja Al-Ga'im Al-Muntazar, wanda ya ɓuya ya ɗauki ƙur'anin gaskiya danna da shi da gudu. Maganan ƙur'anin gaske, waɗanda suke biye da mu, zan ɗauko muku littafi Asrar Ali Muhammad, zan karanta riwaya daga littafinsu yadda Mahadi ya haɗa ƙur'anin gaske ya gudu da shi, ya ce ba zai fito ba sai lokaci ya yi. Kullum za ka ji su a maganganunsu, kullum suna cewa ajjalallahu farjahu, wai Allah ya gaggauta fitowarsa. A lokacin da suka ce ya gudu ya shiga kogo saboda tsoro ke ji ka a kashe shi, amma yanzu gashi suna da makamai a hannunsu, har yanzu ya ƙi fitowa, tsoro ke ji. Shine ajjalallahu farjahu. Kullum suna nan suna addu'a cewa Allah ya gaggauta fitowarsa, shi Mahadi. To shine na ce hatta wajen Mahadi muna da saɓani da mutanen nan. Ka gane, idan mu ahli sunna muna maganan Mahadi wanda ya zo a littattafan mu, riwayoyi ingantattu, ya fa saba da mahadin da shi ake magana. Mahadin Shi'a an haife shi tun hijira da shekara 200 da wani abu, ya gudu ya ji ya shiga kogo. Mahadin ahli sunna kuma ba a haife shi ba, za a haife shi nan gaba kamar yadda ake haifa kowa, tunda muna da itikadin cewa har yanzu Annabi yana da zuri'a a doron ƙasa. Na faɗa na ce zuwan da na yi Saudiya wancan na ba wannan ba, na aikin hajji, akwai unguwar da na zauna, akwai sharifai da ma'anan waɗanda suke da alaƙa da gidan manzan Allah. Wannan a rasamiyan, a rubuce, a gwamnatance, gwamnati ta san da zamansu, suna da albashi da komai, kuma aƙidar su aƙidar sunna. Za su shigo masallaci ku yi sallah da su, za ka fita, in ba an faɗa maka ba, wani kawai yanayin halittarsa da kyansa za ka iya gane cewa wannan yana da alaƙa da nasaba gida mai kyau. Daga akwai ba alamun wahala tattare da shi, da waye da waye da waye. To sai Annabi ya faɗa ya ce za a haife shi, sunansa irin sunana, sunan mahaifinsa irin sunan mahaifina, sunan mahaifiyarsa irin sunan mahaifiyarsa. Sannan zuri'ar daga zuri'ar Al'imamu Hassan ɗan Ali bin Abi Talib, mahadin da ahli sunna suke jira zai zo. Su kuma in Shi'a nasu mahadin daga zuri'a Husaini, kuma an haife shi ya danna da ƙur'anin gaskiya, shige kogo da wata jaka sunanta Jafaru. Ita jakar akwai ilmul awwalina wal akhirina a cikinta. Wannan jakar Allah ne kaɗai ba a ce yana cikinta ba. Ya shige kogo. Wannan shine mahadi. Idan mahadi ya zo, cikin aikin da zai yi, zai rusa ɗakin Ka'aba. Cikin aikin da zai dinga kashe mutane ba ƙaƙƙautawa har sai mutane sun ce kai. Wannan fa ina faɗa muku nassan a rubuce haka yake rubutun littattafan mutanen nan. Wai idan mahadi ya dinga kashe mutane, in mutane suka kisan yayawa, sai sun ce kai, wannan bai daga cikin iyalan gidan Annabi Muhammad, inda yana ciki da ya tausaya wa mutane. Sannan zai je ta da Abubakar da Umar a kabari, zai tsaye musu da haddi. Sannan zai tayar da Nana Aisha daga kabari, ita ma zai tsayar mata da haddi. Duk yana cikin aikin da mahadi zai yi. Kuma in sun ce ƙarya ne, mutum ya ce ƙarya ne, a kawo littafi. Mausu'a guda nake da ita akan rayuwar mahadi tun daga tsumman zanin go har zuwa abin nan suka faɗa, mujalladi 20. Ka ce ƙarya ne, gobe ɗauko littafin in karanta in ce ga inda kuka ce haka. Zai zo da sabon ƙur'ani, wancan wanda aka rubuta, zai zo ya rusa ɗakin Ka'aba, zai tada abu. Duk yana daga cikin dalilin cewa wannan raja'ar da suke magana za a yi ta, za a yi ta. Yana daga cikin abin da suke magana cewa lallai wannan raja'ar za a yi ta. Yanzu daga nan ne wayannan mutum 12 da na faɗa, sai 'yan Shi'a suka ce to Allah ne ya naɗa su. Da haka naɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu cewa su za su zama shugabanni bayan Annabi daidai yake da manzancin Annabi Muhammad.
Wanda ko ni da kai ka sani, wanda bai yadda da manzancin manzan Allah ba, mai matsayinsa? To haka wajen 'yan Shi'a, idan baka yadda cewa waɗannan imaman guda 12 ba Allah subhanahu wa ta'ala ne ya naɗa su, to kai ma arne ne, kafiri ne kai, kai ma ainihin wato ba musulmi ba ne. Wannan shine abin da suke kallon ka da shi idan suna magana. Yanzu wannan littafin da muka faɗa a cikin Suratul Laili da ya kawo abin da suke faɗa cewa ruwayan Ahlul Bait an Abi Basirin a shafi na 499, an Abi Abdullahi daga al-Imamu Jafar Sadiq, suka ce annahu qala, ya ce Allah da ya ce fa amma man a'ata, amma wanda ya bayar. Kun san ya suka fassara ayar? Shine fa amma man a'ata al-khums, wanda ya ba da khumsi, wattaqa, sannan ya ji tsoron Allah. Taƙawar sai suka ce ita ce walayatar dawagi, shine wanda ya kiyaye bai yadda da shugabancin ɗagutai ba, su ne su Abubakar da Umar. Wa saddaqa bil husna, ya gasgata da al husna. Kun san a tafsirin Ahli Sunna, wa saddaqa bil husna, ya gasgata da al husna, ita ce kalmar la ilaha illallah ko? To su wa saddaqa bil husna shine ka gasgata da al husna, ita ce al wilaya, shine ka yadda mutum 12 nan Allah ne ya naɗa su. To fa saniyassuruhu lil yusra, shine wato lil usra, fala yuridu shay'an min alkhair illa yassara lahu. Ba yadda za a yi ka nemi wani abu na alkhairi sai Allah ya sauƙaƙe maka, shine fa saniyassuruhu lil yusra. Suka ce wa amma man bakhila, amma wanda ya ruwa bai ba da kumusi, wastagna bi ra'ayihi an awliya illahi, ya wadatu da ra'ayin shi, tsarin wa'annan da aka ce su Allah ya naɗa baka yadda da su ba, wa kazzaba bil husna, ka ƙaryata da al husna, ita ce walaya, to fa saniyassuruhu lil usra, to fala yuridu shay'an min ash-sharri illa tayassara lahu. Duk abin da kake nufi na sharri, to sharrin sa ya sauƙaƙa gare ka. Haka suke fassara Qur'ani wa'annan mutanen. To na ba da misali a cikin littafin Usulul Kafi wannan, na ce gashi a Kitabul Hujja yadda suke fassara wa'annan ayoyin a Kitabul Hujja da yadda suke fassara ainihin wato wa'annan ayoyin. Na fara kawo wasu kuma zan ci gaba da kawowa. Yanzu cikin ruwayoyin da suka kawo, barin kawo ruwaya ɗaya a ruwaya ta 90 a wannan babu, sannan sai in ɗora bayanai na a kai, cewa babin da ke magana akan annukatu, wato wa nutafin min at-tanzili fil walaya. Wato sai suka kawo, barin kawo ruwaya ɗaya sai in tsallake in tafi akan abin da nake so in yi magana akan shi. Gashi a Usulul Kafi, Kitabul Hujja, mujalladi na 2, shafi na 283. Me yake cewa? An Muhammad bin Fudail an Abil Hasan Almadi qali, yake cewa sa'altuhu, na tambaye shi, an qaulillahi azza wa jalla, dangane da Allah da ya ce yuriduna, suna nufin liyutfi'u nurallahi bi afwahim, su buce hasken Allah da bakunansu. Qala, sai ya ce yuriduna, suna nufin liyutfi'u, su kashe walayata amirul mu'minina bi afwahim, walayat Sayyidina Ali da bakunansu. Yanzu shi Allah da ya ce yuriduna, suna nufin liyutfi'u nurallahi, da Allah mai nurallahi a nan gurin hasken Allah, ba shi ba ne addinin Allah? To sai suka ce wilayar Sayyidina Ali ita ake so a kashe. Da haka qultu, sai na ce wallahu mutimmu nurihi, to ai Allah ya ce zai cika haskensa. Qala, sai ya ce wallahu mutimmul imama, Allah zai cika imamanci, tsarin mutum 12 na su zama su ne shugabanni. Sai ya ce da ƙaulihi azza wa jalla, saboda Allah ya ce fa aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rasulihi wa nurin lazi anzalna. Sai ya ce fa nuru huwal imamu, hasken da Allah ya saukar shine imami. Ku fahimci yadda suke fassara Qur'ani. A fassarar musulmi, da Allah ya ce fa aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, sannan ku yi imani da manzon Allah, wan nurin lazi anzalna, mai hasken da Allah ya sauka, ba Qur'ani ma? To sai suka ce wan nurin ladhi anzalna fan nuru huwal imam, shine imami. Qultu, sai na ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi, Allah da ya ce shi ya aiko manzon Allah da addinin gaskiya. Qala, sai ce huwa alladhi arsala rasulahu bil walayati al wasihi. Allah shine wanda ya aiko annabi da wilaya ga wasiyinsa, shine Sayyidina Ali. Sai suka ce wal walayatu hiya ad-dinul haqq. Ita wannan tsarin yadda da cewa wa'annan mutum 12 Allah ne na ƙasa, suka ce to shine addinin gaskiya. Qultu, sai na ce li yuzhirahu ala ad-din kullihi, dan Allah ya rinjayar da shi akan addini. Qala, sai ya ce yuzhiruhu ala jami'il adyani, dan ya rinjayar da shi akan dukkan addinai inda qiyamil qa'imi, lokacin da Mahadi zai bayyana. Shine ma'anar li yuzhirahu ala ad-din kullihi. Qala, sai ya ce yaqulu Allah, Allah ya ce wallahu mutimmu nurihi, Allah zai cika haskensa, shine walayatul qa'im, wilaya ta shi al-Mahadi, walau kariha al-kafiruna, koda kafare sun ki, bi walayati Ali, da wilayar Sayyidina Ali. Ku kalli yadda suke fassara Qur'ani. Qultu, sai nace hadha tanzilun, shin haka ya sauka? Qala na'am, sai ya ce eh. Yace amma hadha al-harfu fa tanzilun wa amma ghayruhu fa ta'wilun. Wannan harafin haka aka saukar da shi, amma wanda ba shi ba ta'wili ne. Qultu, sai nace zalika bi annahum amanu thumma kafaru. Qala, sai ce inna Allaha tabaraka wa ta'ala samma, Allah ya kira man lam yattabi rasulahu, wa'inda ba su bi manzon Allah ba, fi wilayati wasihi, a cikin wilayar wasiyinsa, munafiki ne, ya kira su munafikai. Wa ja'ala, ya sanya man jahada wasiyahu, wanda ya musun wasiyinsa, kaman jahada wasiyahu imamatahu, wanda ya musun wasiyinsa. Domin yin Shi'a suna da aƙida cewa annabi ya yi wasiya wa'annan mutanen 12 su za su zama khalifofi. To sai ya ce wanda ya yi musun wannan wasiyar da imamancin, kaman jahada Muhammadan wa anzala bidhalika qur'anan, daidai kake da wanda ka musanta annabcin Annabi Muhammad. Dala wanda ke kallon ka cewa Allah ya turo annabi da sako, baka yadda da saƙon ba, wani kallo yake maka? Eh, wannan fa daga littafin su nake karantuwa, gashi ba. Eh, to shine sai yake cewa wa anzala bidhalika qur'anan, fa qala, sai ya Muhammad, Allah sai ya saukar da Qur'ani akan wannan. Idza ja'aka almunafiquna, idan munafiqai suka zo maka, bi wilayati wasiyika, da wilayar wasiyinka, qalu, sukan ce nashhadu innaka la rasulullahi wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina, muna shaida munafikai kaga bi wilayati Ali lakadibuna, dangane da wilayar Sayyidina Ali maƙaryata ne. Ittakhadhu aymanahum, sun riƙi rantsuwar izamanto musu jannatan, garkuwa, fasaddu an sabilillahi, sai su kange mutane daga tafarkin Allah. Suka ce wasabilu huyal wasiyu, ita kuma hanyar da Allah ke magana shine wasiyin da annabi ya bari bayan ya bar shi, kada a yadda da kowa sai shi. Innahum sa'a ma kanu ya'maluna dhalika bi annahum amanu, saboda sun yi imani bi risalatika, da manzancinka, kafaru, shine bi wilayati wasiyika, sai suka kafirce mu wasiyin da kace abi, suka ƙi bin shi. Ma'ana da suka yadda da manzancin annabi, da annabi ya naɗa mutum 12 nan ya ce su za su zama shugabanni bayan shi, da annabi ya bar duniya sai sahabbai suka canza. Duk baka ku ɗauka wani abu da maganan cewa sahabbai sun kafirta ba. Wannan fa shine asalin asasin rigiman musulmi da Shi'a. Annabi ya bar duniya, Abubakar ya hau kujerarsa, Allah ya kare shi da yadda. Su kuma sun ce fashin kujera aka yi, ƙwace aka yi. To naɗin waɗannan mutum 12 sun ce daidai yake da naɗin annabi da Allah ya daga wajen shi. Ƙin yadda da cewa mutum 12n nan su Allah ya naɗa daidai kake da wanda bai yadda da manzancin annabi ba. Eh, so sai ya zamanto hatta tafsirin Qur'ani ga wanda yake leƙa littattafansu, wannan shine asalin tafsirin. Eh, shi yasa duk ƙasan nan yanzu majalisai nawa ne ake saka Sahihul Bukhari ana karantar da shi? Ina ƙalubalanta ku, duk ƙasan nan a nan Najeriya tun da aka fara Shi'a, ku kawo min ɗan Shi'a ƙwaya ɗaya da ya sa Usulul Kafi daga bango zuwa bango ya karantar da shi. Eh, in abin arziki ke ciki, me yasa ba za su karantar ba? Mu da muka yadda Bukhari abin da ke ciki abin arziki ne, ana karanta ko ba karantarwa?
Yanzu kuɗi inda zan baka in ce je ka siyo min Usulul Kafi, na haɗa ka da aiki. Amma duk wanda na ba kuɗi gobe na ce je siyo min Bukhari, da ka fita in ka je idodin yan littafi ba inda za ka je baka samu Sahih Bukhari ba. Eh, to shine yadda suke yin tafsiri kenan. Kaga bi wilayati wasika fa tubi ala qulubihim fahum la yafqahun. Qultu, sai nace, ma ma'ana la yafqahun? Me ma'anan ba sa fahimta? Qala, sai ce, yaqulu, Allah yana ta la ya'qiluna bi nubuwwatika, ba su da hankali akan annabtaka. Qultu, sai nace, wa idza qila lahum ta'alu, in aka ce musu ku zo, yastaghfir lakum rasulullahi, manzon Allah ne muku gafaran Allah. Qala, sai ce, wa idza qila lahum, in an ce musu irji'u, ku juyo, ila wilayati Ali, zuwa ga wilayar Sayyidina Ali, yastaghfir lakum nabiyyu, annabi zai neman muku gafara, min zunubikum, daga zunubanku, lawar usum, sai su girgiza kansu. Qala Allah, sai Allah ya ce, wa ra'aitahum, zaka gansu, yasudduna, suna kau da kai, an wilayati Ali, akan wilayar Sayyidina Ali, wa hum mustakbiruna alaihi, suna wa Sayyidina Ali girman kai. Thumma atafa alqawla min Allah bi ma'rifatihim bihim, sannan Allah sai ya adafi saboda sanin wa yake magana akan su, sai ya ce sawa'un alaihim, daidai ne akan su, astaghfarta lahum, kai musu gafara, am la tastaghfir lahum, ko ba za ka gafarta musu ba, ko kar ka neman musu gafara, inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqina. Yaqulu, Allah yana cewa ne, azzalimina li wasika, azzaliman da suka cuci wasiyinka. Ma'ana annabi ya bar duniya, ya naɗa Sayyidina Ali ya zama khalifa, sahabbai sun taru sun ƙwace. To ba wai Abubakar da ya kwata ba a aƙidar Shi'a da raguwar sahabban da suke raye, kai ma da ka yadda cewa Abubakar mutumin kirki ne, kai ma hukuncin ka arne kafin aje kansu. Wannan shine aqidar su. Qultu, sai na ce, afa man kana yamshi, Allah da ya ce yanzu wanda yake tafiya mukibban ala wajhihi, yana kifa a fuskar sa, an man yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, shi zai zama daidai da wanda yake tafiya akan tafarki madaidaici? Qala, sai ya ce, inna Allah daraba masala, Allah ya buga misalin manha da wanda ya kauce ne an walayata Ali, akan walayar Sayyidina Ali. Yanzu kaga aya tana magana akan kafiri ne ko? Kaga musulmi ake magana da wanda ba musulmi ko? Sai suka ce a'a, kaman yamshi ala wajhihi, kaman wanda yake tafiya akan fuskar sa, la ya tadi, ba shiriwa, li amrihi, ga umarninsa. Wa ja'ala, Allah sai ya sanya man tabi'ahu sawiyan, wanda ya bi Sayyidina Ali shi yake kan daidai, ala siratul mustaqim, was siratul mustaqim amirul mu'minina. Sai suka ce tafarki madaidaici shine Sayyidina Ali. Qultu, sai na ce, qawluhu, faɗin Allah da ya ce innahu laqawlu rasulin karim, Allah da ya ce wannan magana ce ta manzo mafi karamci. Qala, sai ce, ya'ani Jibril, ana nufin Jibril, anillahi fi wilayati Ali, akan wilayar Sayyidina Ali. Qala, sai ce, wa ma huwa bi qawli sha'irin qalilan ma tu'minun. Qala, sai ce, qalu, sun ce, inna Muhammadan kazzabun ala rabbih, annabi Muhammad yana wa Allah ƙarya, wa ma amarahu Allah bi hadha, Allah bai umarce shi da wannan ba, fi Aliyin, akan lamarin Sayyidina Ali. Kullum wai annabi ya dame su da magana Allah ya naɗa Sayyidina Ali. Kaga a muƙabilin abin da yan Shi'a ke faɗa, in haka ne ba fa kafire ba ne suka faɗa wa annabi wannan maganar, sahabbai ne. Fa anzalallahu bidhalika qur'anan, sai Allah ya saukar da Qur'ani. Fa qala, sai ce, inna walayata Ali, lalle wilayar Sayyidina Ali, tanzilun min rabbil alamin, saukar da ita aka yi daga wajen Allah. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Thumma atafa al-qawla, sannan Allah sai ya sake biyo zance, fa qala, sai ya ce, inna walayata Ali, lalle wilayar Sayyidina Ali, wa innahu la tadhkiratu lil muttaqin, lalle tunatarwa ne ga masu tsoron Allah. Wa inna wato lil alamin, wa inna lana'lamu anna minkum mukaththibin, shine mun san a cikin ku akwai waɗanda za su ƙaryata, shine wa inna aliyan, lalle Sayyidina Ali hasaratun alal kafirina, to bakin ciki ne akan kafirai. Wa inna wilayatahu, to wilayarsa, wa innahu la haqqul yaqin, gaskiya ce. To fasabbih ya Muhammad bismi rabbikal azim, to yanzu kai tasbihi ka gode ma Allah. Ushkur rabbakal azim alladhi a'ataka hadha al-fadla, ka gode ma Allah da ya baka falalan naɗa Sayyidina Ali zama shine wasiyi bayan ka, shi ya kai ma wasiya zai jagoranci al'umma.
Qultu, sai na ce, qauluhu, faɗin Allah da ya ce wa anna lamma sami'na al-huda, yayin da muka ji shiriya, kaga ana maganar aljanu ne ko? Qala, sai ya ce alhuda ita ce alwalayatu, wilayar Sayyidina Ali. Amanna bi maulana, faman amana bi wilayati maulahu, duk wanda ya imani da wilayan maulansa, fala ya kafu baksan wala rahaqa. Qultu, sai na ce tanzilun. Qala la, sai ce ta'awilin, fassara ne. Qultu, sai na ce qul inni la amliku lakum darran wala rashada, ban mallakan muku cuta ko shiriya ba. Qala, sai ce inna rasulullahi da'a, manzon Allah ya kira annasa, mutane, ila wilayati Ali, zuwa ga wilayar Sayyidina Ali. Fastama'at ilaihi Quraish, sai Quraishawa suka taru. Faqala, sai ce ya Muhammad, a ifna min hada? Faqala lahum rasulullahi hada ila Allah laysa ilayya. Fattahamuhu wa kharaju min indihi. Da haka da annabi ya tara su suka tambaye shi, daga gurinka ko daga gurin Allah ne magana na da Sayyidina Ali? Sai manzo Allah ya ce a'a, daga gurin Allah ne, ba daga gurina ba. To wa kharaju min indi, sai Quraisha suka fita. Fa anzalallahu, sai Allah ya ce to ka ce musu qul inni la amliku lakum darran wala rashana, qul inni lan yujirani min Allah in asaituhu, qul inni lan yujirani min Allah ahad wa lan ajida min dunihi multahada illa balagan min Allah wa risalatihi fi Ali. Sai isar da manzancin Allah akan lamarin cewa sai na Ali fa shine shugaba. Qultu, sai na ce hada tanzilu? Qala na'am, sai ce wannan haka ya sauka. Thumma qala tawkidan, sannan sai ce tabbatar da wannan ma shine wa man ya'sillaha wa rasulahu, wanda ya saba wa Allah da annabi, fi walayati Ali, a wilayar Sayyidina Ali, to fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Qultu, sai na ce hatta idza ra'aw ma yu'aduna fa sayalamuna man adhafu nasiran wa aqallu adada. Yace ya'ani bidhalika alqa'im, ana nufin cewa lokacin idan Mahadi ya bayyana wa ansarahu, da za su wanda za su taimaka masa. To kaga wannan riwaya ce ƙwaya ɗaya, yadda suke fassara Ƙur'ani da yadda tawilin yake a gurinsu, duka suna fassara shi ne akan cewa wilayar Sayyidina Ali, naɗin wa'annan mutum 12 a kansa Ƙur'ani yake ɗabbaƙuwa. In kaga ka zama musulmi, ka yadda da wannan ne. In baka zama musulmi ba, to rashin yadda da wannan zai sa ka zama alne. Qultu, sai na ce wasbir ala ma yaquluna, da Allah ya ce iya haƙuri akan abin da suke faɗa maka. Qala, sai ya ce yaquluna fika wa hajurhum hajaran jamila. Wa zarni, shine wa zarni ya Muhammad, wal mukaddibina, ka ƙyale ni da masu ƙaryatawa, bi wasiyika ulin ni'ma, ulin na'amati, da masu ƙaryata wanda ka bari a matsayin wasi, ma abuta ni'ima, ƙyale su. Wa mahilhum qalila. Qultu, sai nace inna hadha tanzilun. Qala, sai ce na'am, haka aka saukar da Qur'ani. Qultu, sai nace li yastayqina alladhina utul kitaba. Qala, sai ya ce yastayqinuna, za su tabbatar da cewa anna Allaha wa rasulahu wa wasiyuhu haqqun, cewa Allah subhanahu wa ta'ala da annabinsa gaskiya ne. Wa yazdadu alladhina amanu imana, suka ce wa yazdaduna bi wilayatil wasi imana, in kuka yi imani da wannan wasitin da ku ƙara imani. Qultu, sai na ce wala yartaba alladhina utul kitaba wal mu'minuna. Qala, sai ya ce masu kokonto su ne bi wilayati Ali, da wilayar Sayyidina Ali. Qultu, sai na ce ma hadha al-irtiyabu, to me wannan kokonton? Qala, sai ya ce ya'ani bi dhalika Ahlul kitabi wal mu'minina alladhina dhakara Allah, abin da ake nufi Ahlul kitabi da mu'minan da Allah ya ambata. Faqala, sai ya ce wala yartabuna fil walayati, ba za su yi kokonto ba akan wilayar Sayyidina Ali. Qultu, sai na ce wa ma hiya illa dhikra lil bashar. Qala, sai ce na'am, walayatu Ali ita ce wa ma hiya illa dhikra lil bashar. Qultu, sai na ce innaha la ihdal kubar. Qala, sai ce al walayatu, ita ce wilaya, liman sha'a minkum an yataqaddama aw an yata'akhkhar, wanda ya ga dama a cikin ku ya imani da wilayar, wanda ya ga dama a cikin ku ya imani ita. Qala, sai ya ce man taqaddama ila walayatina ukhira an saqar, wa man ta'akhkhar anha taqaddama ila saqar. In ka zama yan gaba gaba wajen imani da wannan tsarin, to gobe aljan alahira za ka yi baya, ba kai ba saƙara. In kuma baka yadda ba, to ka tabbatar saƙara na nan tana jiranka. Haka yan Shi'a suka ce illa ashabal yamin. Qala, sai suka ce hum wallahi shi'atuna, yan Shi'a su ne ashabul yamin. Qultu, sai na ce lam yakun min al musallin.
Me Allah yake nufi da ba mu kasance cikin masu yin sallah ba? Qala, sai ya ce inna lam natawalla wasiyya Muhammadin wal awsiya min ba'di. Shine ba mu yadda da wannan tsarin ba, annabi ya naɗa wasu. Shine ma'anan wa lam nakum minal musallin a wajen yan Shi'a. Wannan ba gashi ba, al-Usulul Kafi da littafin sa nake karantuwa ba, kuma ga bangon ka gani. Tun da Allah malam, waɗanda suke fassara Qur'ani haka, ku shigo da mutane bakin abubuwa, ku zo ku rufe addinin ku da taqiya da rufa ba, eh, ba ku kuma cire wannan bala'in daga musulunci ba, kuma ku ci a haɗa kai ta ina? Sai yake cewa wala yusalluna alaihim, ba sa yin salati gare su. Qultu, sai nace fa malahum an tadhkir mu'ridin? Qala, sai ya ce anil walayati mu'ridina, akan wilaya suna bijirewa. Qultu, sai nace kalla innaha tadhkira. Qala, sai ya ce al walaya. To kaga yanzu wannan hadisin a nan gurin na karanta kusan shafi 2.5, kaga nan gurin bai kare ba, nan gurin ma sai da ya zo hannan duka hadisin ne. Wannan kenan hadisi ƙwaya ɗaya, yadda yan Shi'a ke fassara Ƙur'ani kenan akan wilaya. To wannan shine asalin rigiman mu da yan Shi'a. Annabi ya bar duniya, ya bar mutumin da zai shugabanci al'umma, kuma mun faɗa mun ci ba ƙasƙanta sai na Ali ba ne. Su da bakinsu sun ruwaito a littattafansu sun rubuta. Ko da fa Allah ya aiko annabi, sai na Ali yana ƙaramin yaro, sai na Abakar kuma yana da shekara 38 a duniya. A lokacin a Makka, da wanda yake ƙaramin yaro ne da babban mutum mai shekara 38 da arziki, da Allah wa kuka fi tsammanin annabi zai fi buƙatar gudunmuwarsa? Eh, har aka zo Madina fa, har annabi ya bar duniya gabaki ɗaya shekarun sai na Ali 30 da wani abu ne, a daidai lokacin da sai na Bakar da shekara 58 a duniya. Sai muka ce ko ta fuskar experience na rayuwa, eh, dama sai na Bakar abokin annabi ne, eh, ko ta fuskar shekaru a rayuwa da gogewa da experience, idan za a shugabanci mutane a ɗabi'a galibi, da Allah kana haɗa gogewar wanda yake da shekara 58 a duniya da mai shekara 30, kaga har yanzu matashi ne, baiwa. To ba saggara ba ne ko muka ce mu a wajen Sayyidina Ali muka koyi girmama Abubakar da Umar da Usman, dan duk cikin Ƙuraishu shi ya fara haifa ya sa wannan sunan. To yanzu bari mu koma kan karatu yadda na faɗa. Wayannan su ne mutanen da suka tsara, suka ce su aka naɗa, in baka yadda da su ba kai ba musulmi ba ne. Wannan shine asalin rigiman mu da Shi'a. To yanzu ba mu sani ba, akan wannan ne Abubakar da Umar da Usman suka zama duk abin da suka zama a gurin waɗannan mutanen. Akan wannan ne suke wannan. Fa na ce muku zan zo da littafin da suka ce ayoyi guda 3000 dukkan Sayyidina Ali suka sauka. Wancan abin da ne alƙawari yana nan, da izinin Allah subhanahu wata'ala za a yi wanda muka ainihin wato faɗa. Wannan yana ciki. Don haka a sai ya zamanto wannan shine tsarin yadda suka faɗe shi, yadda suka tsara shi. To yanzu bari mu je a gurguje wancan abin da na faɗa. Muka ce tsarin mutum nawa? Mutum 12 da suka ce an faɗa. Akwai a hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa wannan al'umma ba za ta gushe ba tana cikin alheri matuƙar mutum 12 suna ainihin wato shugabantarta. To sai suka fassara cewa mutum 12 nan waɗannan sunayen da muka faɗa. Akwai wasu gurare da abin da yake da ban mamaki ma, har ina jin suna ma 'yan uwa ahli sunna ta haddi cewa wai su suke da waɗannan khalifofin. Idan an isa akwai waɗannan khalifofin a sunna, a kawo musu. Haka suke ainihin wato faɗa. Ina fata an fahimta. Haka suke faɗa, kuma akwai su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin su a hadisi da ya faɗa. Idan ka tashi Za ka ga cewa bayanin da aka yi a hadisi aka ce akwai su daga kan khalifa na farko shine sai na Abubakar zuwa kan khalifa na 12 ko 13 shine Umar ɗan Abdulaziz, wanda ake ainihin wato magana a kan shi. Umar ɗan Abdulaziz shi ake magana a kan shi. To wannan hadisin da al'imamu Muslim ya faɗa cewa wannan addini na musulunci ba zai gushi ba, la ya zalu hazar din, wannan addini ba zai gushi ba, yana da izza, yana da buwaya, matuƙar mutum 12 ne suke khalifofi a ciki. To sai ya zamanto sai suke faɗa la ya zalu islamu azizan ilas ne ashara khalifa, addinin musulunci ba zai gushe ba, yana da ƙarfi matuƙar khalifofi guda 12 ne suke yi. ثم قال كلمة لم أفهم قلت لأبي ما قال فقال كلهم من قريش. Shi annabi da ya tashi faɗa sai ya ce dukkansu daga Ƙuraishawa, bai faɗa ya ce dukkansu daga cikin Ahlul Bait ba, sai ya ce dukkansu daga cikin ainihin wato Ƙuraishawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin cewa za a ainihin wato same su. Da haka wani malami ya yi su a waƙe cewa bitaha ba da taha khairul anami atana khulafa wa ahlil huda was sadadi awwalul qawmi Siddiq Ahmad fakhrun Abubakar sahibur rushd war rashadi. Kaga Abubakar ko? Thumma faruquhum Umar jaa bi adlin nashara al qist fi jami'il biladi. Kaga muna da nawa? Thumma Usman dhun nuraini jaa bi haya'in wa fadlihi al waqali. Muna da nawa? Thumma Aliyun Imamu ilmin wa hazmin asadul harbi sahirul amjadi. Muna da nawa? Huɗu. Thumma ibnuhu al-Hasan az-Zaki tawalla thumma ahada lil muslimina wudadi. Muna da biyar ko? To shi yasa gyaran da nake so in ma wasu, kuma haka abin yake. Idan an ce khulafa'ur rashiduna ba huɗu ba ne kawai, biyar ne. Al-Imamu Hassan yana ciki, an gane? Saboda shi ya cika khilafar da Sayyidina Ali bayan ya rasu shekara ɗaya, saboda maslaha al'umman nan fa ya haƙura ya miƙa wa Mu'awiya shugabanci don al'umma ta zauna lafiya. To yana cikin laifin da Sayyidina Hassan ya ma 'yan Shi'a. Sannan wa Yazid ibn Hutalahu wa ba'du thumma ja'a ibn Abi Sufyan qauman Muawiyatin sahibul ahkam. Kaga muna da Muawiya ko? Wa Yazid ibn Hutalahu wa ba'du Muawiyatun ibnuhu fil ayyami. Sannan sai Yazid dan Muawiya ya zo, sannan sai Muawiya ibn Yazid. Kaga Muawiya shine na shida ko? Sannan Yazid na nawa? Na bakwai. Sannan sai Muawiya dan Yazid nawa? Thumma Marwan bin al-Hakim wali al-amra wa Abdul Malik ba'da tamami. Sannan sai Marwan bin al-Hakam, muna da nawa? Wa Abdul Malik ba'da tamami, sai Abdul Malik, muna da nawa? Wal Walid ibn Abdul Malik ja'a, sai Walid dan Abdul Malik, nawa kenan? Thumma Sulaiman ba'da nizami, sha nawa? Thumma Umar bin Abdul Aziz ata bi adlin wa zuhdin wa khairi kitami. In ka lissafa zaka ga guda 13 ne akwai wanda na tsallake a ciki. To sai malamai suka ƙara wa juna ilimi. Kasan suna yaudarar mutane, suna cewa babu su a sunnanci wa'annan sunayen, kuma mu mun san cewa akwai su ame a sunnance. Wa'annan mutanen khalifofin akwai su a sunnance, wa'annan su ne. To kuma abinda annabi ya nuna cewa matuƙar wa'annan mutanen suna khalifofi, to zai zamanto lokacin da suke khalifofi addinin musulunci zai zama a duniya yana da ƙarfi. Gaya abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna kenan. To shine muka ce a ina ne mutum bai zama khalifa ba a ce kuma shine wa? Shine khalifa. Ka taba ganin an yi haka in ba a wajen mutanen nan ba? To a wajen mutanen nan ne kaɗai ake yin haka. To wayannan su ne khalifofin da annabi ya faɗa. To ka dawo sai saka ce ai akwai matsala, saboda a cikin wayannan khalifofin ba dukka bane aka yi ittifaki, an yi saɓani. Saboda cikin 13 nan da na lissafa, wasu na sa Yazidu dan Muawiya, suna cire shi sa Umar dan Abdul Aziz, shine na ƙarshen 12. To mu dawo nasu na shi'an guda 12 da suka tsara.
Shin su ma kanta Shi'a mai imamai guda 12 sun yi ittifaƙi ko akwai inda aka saba? Idan Allah ne ya faɗi sunan naɗi aka ya aka yi ku kanku Shi'a kuka yi saɓani? Wannan shine. Idan muka ɗauka imami na 12 mun ce shine Muhammad bin Hassan al-Askari, gwargwadon itikarin su shine al-Imam Mahadi. To ka dawo na farko, ita kanta Shi'a Isne a Shari'a ɗin ta karkasu. Akwai Shi'a Zaidiya. Shi'a Zaidiya suna ganin cewa takunu fi auladi Fatima mimman tawaffara fihi shurutuha wala yahsuruna al-a'immata fi adadin muayyan. Tunda kun san bayan Sayyidina Ali na Fatima ta rasu, ai wata 6 ta yi, amma a ruwayan Shi'a bai kai wata 6 ba, kwana 70 da wani abu ta bar duniya a ruwayar Shi'a. To ya auri wasu matan, ai kaga tunda sun haihu da shi, yanzu sun haɗa uba da su al'imamu Hassan da Hussein, amma su uwarsu Fatima. To akwai Shi'ar da suka ce ba zai taɓa yiwuwa ka zama imami ba, dole sai in kai ɗan Fatima ne ko Sayyidina Ali ne ya haife ka. Idan Sayyidina Ali ne ya haife ka, babanka ne, amma mamaka ba Fatima ce, to ba ka cikin tsarin imamai. Wannan su ne Shi'a Zaidiya. Sannan in muka ɗauki Shi'a Ismailiyya, al'imamu Jafaru Sadiq a wajensu shine imami na shida. Al'imamu Abu Jafaru Sadiq, Abu Abdullahi Jafaru Sadiq, huwa Jafar bin Muhammad bin Ali bin Hussein. Abinda zai baku mamaki, al'imamu Jafaru Sadiq, kun san wace ce mamashi? Mamar Jafar Sadiq ita ce Ummu Farwa bintul Qasim bin Muhammad bin Abubakar na Siddiq. Ummu Farwa ya Alƙasim, Alƙasim ɗan Muhammad, Muhammad ɗan Abubakar Siddiq, ita ce mamar Jafaru Sadiq. Dan Allah, in ɗan Shi'a na da mutunci zai zagi sai na Abakar? Wannan Ummu Farwa ɗin da muka faɗa maka ce ‘'yar Alƙasim, wato hiya bintul Qasim bin Muhammad bin Abubakar. Shi wannan Alƙasim ɗan Muhammad ɗan Abubakar yana daga cikin fuqaha tabi'ina a Madina. Kakanta shine Sayyidina Abubakar. Wace ce mamatta? Wa ummuha hiya Asma'u binta Abdurrahman bin Abi Bakar. Mahaifiyar Ummu Farwa ita ce Asma'u ‘yar Abdurrahman ɗan Abubakar Siddiqu. Da haka sai ya zamanto Jafar Sadiq ya haɗa ta ɓangarori guda biyu: nasabun min jihati abihi wa ummihi ila buyutun ma'arufa fi Quraish, nasaba ta fuska guda biyu zuwa ga gidajen da suke na Qurayshawa. To wannan su ne. To da haka sai ya zamanto wa'annan su ne ababen da wa'annan mutanen suke ɓoyewa, wa'anda ba sa so mutane ainihin wato su sani. To da haka in ka tashi lissafawa fuqaha'ul Madina, malaman fiqihu a Madina ga sunan: akwai Sa'id bin Musayyib, akwai Urwatu bin Zubair, akwai Alqasim bin Muhammad bin Abubakar, ya rasu 106, akwai Kharijat bin Zaid bin Sabit, akwai Abubakar bin Abdurrahman bin Al-Haris, akwai Sulaimanu bin Yasarin, akwai Ubaidullahi bin Abdullahi bin Utbata. Wa'annan su ake ce musu da fuqaha'u saba a ɗabaka na tabi'ai. To Abubakar ɗin nan wannan da ake faɗa yana cikin jikokin sai na Abubakar. Da haka sai ya zamanto a cikin ɗabaka kuma na waɗanda suka biyo bayansu akwai wannan min ashharu a'immati ahlil Madina. Bayan wannan akwai Malik bin Anas, akwai Muhammad bin Shihab az-Zuhri, akwai Jafar bin Muhammad Jafar Sadiq, sannan akwai wato Sa'id wa Urwa da kuma Qasim, kamar yadda wani malami ya faɗa: Sa'idun wa Urwatun wa Qasimu Kharijatun wa Abubakar Sulaimanu Ubaidullahi thumma Zuhuri imamuhum. Haka ya faɗa. To in ka taho ka ci gaba da tafiya, sai mu dawo shi annan da ake kiransu waɗannan aka ce musu Ismailiya. Su ne waɗanda ake jingina su zuwa ga firka ta Ismailiyya. Shi'a ce mai zaman kanta. Ta ina aka samu saɓanin nan? Alimamu Jafar Sadiq da ya rasu yana da Ismail bin Jafar, yana da Musa bin Jafar, shine Musa al-Kazim. Ita Shi'a Ismailiyya sai ta ɗauki Ismailu a tsarin nata imaman. Kaga daga nan sai Shi'a ta dare biyu. Ita kuma Shi'a Isne a Shari'a da muke yi a Najeriya sai ta ɗauki Musa al-Kazim.
Kuma duk 'ya'yan mutum ɗaya ne, 'ya'yan al'imamu Jafaru Sadiq. To in Allah ne ya faɗa sunayen, ya ayyana, ya aka yi Shi'a ita kanta ta zo ta saba? Wannan suka ɗauki Ismail, wannan suka ɗauki Musa bin Jafar. An fahimta yi? Sannan akwai Abdullahi bin Jafar, shi ana ambata a wasu littattafai wanda ake jingina shi zuwa ga cewa shi ma imami ne a wata Shi'a da ake ce mata Fahatiyya. Akwai Ishaq bin Jafar, akwai Muhammad bin Jafar, akwai Ali Jafar. To wa'annan Ismailiya ana ce musu Ismailiya ne saboda sun ce imaminsu Ismail bin Jafar ne. Akwai kuma Kaisaniya. Su Kaisaniya sun ce ma Shi'a ce da suka ce imaminsu shine Muhammadu Hanafiya, dan Sayyidina Ali wanda aka haifa a kabilar Banu Hanifa. Da aka sai ya zamanto wa'annan su ne ayan. To ba nan ba, hak akan Aliyu Hadi sai da Shi'a ta sake darewa gida biyu. Wayannan suka ɗauka suka ce wannan imami ne, wayannan suka ɗauka suka ce wannan imami ne. Amsar da muke baku, in kun ce an yi saɓani, sai mu ce ba iskali, malamai sun yi saɓani akan Yazidu, amma zuwa Umar ɗan Abdul Aziz shine na 12. In kun ce an yi saɓani, sai mu ce ai saɓanin da aka yi akan naku ba ai wannan saɓanin ba akan na Ahlus Sunna, tun daga saɓanin mun kawo akan Aliyu Hadi, 'ya'yansa sun kasu gida biyu, wayannan sun yi nan, wayannan sun yi nan, wayannan sun yi nan, wayannan sun yi. A cikin tsarin nan na mutum 12 akwai mutum uku da aka yi saɓani a kansu. In an zo kan wani sai a dare, sai a yi nan, sai a yi nan. In an zo kan wani sai a dare, sai a yi nan, sai a yi nan. Akwai matsalar da na so in taɓa, lokaci bai bayar ba mu kai kanta. Ita ce matsalar da na so in tattauna a kanta akan abin da ya shafi wato, kuma na ce a bi mu bashi, za mu ci gaba da tattauna akan abin da ya shafi soke-soken da 'yan Shi'a suka yi ma mutanen gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma muka ce in za a fara, za mu fara ne tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da suka faɗa akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka tun da an kai lokaci yayi na mutane su dinga jin me ya faru, yanzu bari mu a cike da wasu abubuwa su zamanto shi ne na ƙarshe. Yanzu wannan Zakzaky ne.
آل زياد وآل مروان ولعن الله بني أمية قاطبة، ولعن الله آل زياد وآل مروان.
Zai ɗauka.
ولعن الله آل زياد وآل مروان، ولعن الله بني أمية قاطبة.
Kun ji?
اللهم العن أبا سفيان ومعاوية ويزيد، ولعن الله آل زياد وآل مروان، ولعن الله بني أمية قاطبة. اللهم العن أبا سفيان ومعاوية.
Kun ji? Allahumma al'an Aba Sufyana, Allah ka tsine wa Abu Sufyan, sannan Allah ka tsine wa Muawiya. Ai shi yasa na ce muku in kana karatu a littafin su kada sun ce awwalu da sani da salisu, in sun ga dama kan rabi'u sai su faɗa ƙarar, sai ce Muawiya. Abu Sufyan ɗin nan kowa ya sani a farko ba musulmi bane, Allah ya azarta shi da musulunta. Kuma dama ita kanta al'ummar ko da Allah ya ko annaba, Allah ya ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Hikiman aiko annaba kenan, ya zo ya musulunta. Idansa ko idanuwansa daga ƙarshe kafin ya bar duniya wajen difa'i ga addinin Allah ya rasa su. Eh, to ba nan iskalin yake ba, barku.
ويزيد بن معاوية، عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد.
Kun ga Allahumma al'an awwala zalimin, Allah ka tsine wa farkon azzalimi zalama wanda ya zalunci mutanen gidan Annabi. Farkon azzalimi da in Shi'a suke nufi shine sai na Abubakar. Muna da littattafansu, wani gurin in sun yi kinaya, wani gurin sai su fito sai su faɗa ƙarara ga wanda suke nufi da farkon wa, farkon azzalimi. Kuma zan ba da misali yanzu.
عن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر.
Kun gani? Allahumma al'an awwala zalimin, Allah ka tsine wa farkon azzalimin da ya fara zaluntar iyalan gidan Annabi. Shine Annabi ya naɗa wanda zai shugabanci mutane Sai na Abakar ya zo ya jagoranci, aka ƙwace shugabancin a hannun sai da na Ali. Wannan shine zalunci na farko da 'yan Shi'a suke cewa an yi. To da wannan ne su Zakzaky karantawa suke a matsayin wannan ibada yake, Allah lada zai bashi. Ba a ce tsine wa Fir'auna da Hamana ba, kai har shedan ba inda aka ce in ba Ƙur'ani kake karanta ba ka zauna kana ibadar da ka tsine wa shedan lada Allah zai baka. Eh, to barka je.
تابع له على ذلك.
Ba wannan ba, wa tabi'in lahu, ba sai na Abakar din ba, da duk wanda ya bi sai da na Abakar har ranar tashin kiyama, shi ma Allah ya tsine mai. Eh, bari mu ci gaba da jiko.
اللهم لعنهم جميعا.
Kaga Allahumma la'anhum jami'a, duk wanda ya yadda sai na Abakar yake bin shi, ba sai na Abakar din ba, da wanda ya yadda yake bin shi, to Allah ya tattara su gaba ɗaya kab ya tsine musu albarka. Alga ta malam, ana karanta irin wannan sai kuma ka zo ka ce a haɗu. To a haɗa ina? Eh, in dai harkar duniya za ta haɗa mu a haɗu. Wanda ma ke cewa Allah na da uba, Allah ya haihu, duniya ma sai ta haɗa ku da shi, ko kuwa? Amma ba addini ba. Bari ku ci gaba da ni.
اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني وابدأ به أولا.
Ka gani? Allahumma khus anta awwala zalimin, Allah ka keɓance farkon azzalimi da tsinuwa, sannan ka fara tsinuwar da yanzu zan fara yi. Ɗaya kenan.
عن الثانية والثالثة والرابعة. اللهم العن يزيد.
Ka gani? Allah ka tsinewa farkon azzalimi wanda zan fara tsinuwar da shi. Wasani shine Abubakar, Umar, wasalisu shine Usman, warrabi shine Muawiya. Yanzu wannan fa Zakzaky ne ke karantawa a matsayin bauta ma Allah yake. Eh, ibada yake gawa. Algata malam, yanzu wanda ya mai da addinin da zai bauta wa Allah da shi ya zauna ya tsine wa sai na Abubakar, kai da kai yadda da shi ya haɗa ma ya ce gaba ɗaya Allah ya haɗa ku duk ya tsine muku albarka, sannan kuma sai a ce ku zo sai a haɗa kai da shi. To ni na rasa sanin wani haɗin kai za a yi. Eh, alaga ta malam, ni na kasa gane a irin wannan wani haɗin kai za a yi da shi. Yanzu nan gurin bari ku ji magana ta ƙarshe, maganar da yake a nan gurin, don kusan gubar da suke koya wa mutane. Duk wannan abin da kake ganin shi na zahiri da an jaka da sunan san Ahlul Baiti, to za a kai ka zuwa ga zindiƙanci da ilhadi. Ku ji abin da yake faɗa a nan.
Kuma kenan wani abin da ke nuna kun kenan, wato in aka yi ma mutane tarbiyyar koyarwar Ahlul Bait nan da shekaru kalilan.
Kun ji, idan aka yi mutane tarbiyyan Ahlul Baiti nan da shekaru kaɗan, wanda mun sha faɗa ta kararan wa miraran. Yanzu ni a gidana ina da Ali da ma'anan Haidar, ina da Fatima da Hassan da Husaini. Dan Allah, a ɗabi'ance me ke sa ka sa sunan mutum? Kamar yadda ba ɗan shi'an da zai iya haifa ɗa ya sa Abubakar ko Umar, dan ba ka ƙaunarsu ba za ka isa ba. A nan ƙasar da saboda ƙaunar da ake wa mutanen gidan Annabi, kowa ya ɗauka Hassan da Husaini tagwaye ne. Mace sai ta shigo gida kawai da tagwaye, da ta ce ‘yan biyu na gaishe ku, sai a kawo kuɗi a tara mata, saboda yadda ake ƙaunar mutanen gidan Annabi. Eh, a wai bai sun ce bai yiwa a haɗa wai ƙaunar an sai na Abakar da ka haɗa kana son sai na Ali, wai kaman ka so Allah da shaidan ne. Haka suke faɗa. Bari ku ji abin da yake.
Mutane za su ɗauka dama tun bai azar haka ne. Na san ba da yawa ba, wata ainihin wannan yaro na Ahmad kafin ya sha da za a yi makarantar sakandare, sai ji malamin IRK din sai yana ta faɗin sunan wasu mutane, ba za faɗi sunan su ba kar a ce yana zagin sahabbai.
Wani wa yaron shi ya je makaranta, malamin da yake karantar da IRK sai ji yana ta faɗa sunan wasu mutane, amma ba zai faɗe su ba kar a ce yana zagin sahabbai. Wannan ababin taƙiyya, ka gane? To barka ne.
To sai ji malamin nasu aka yana cewa in ya faɗi annabi sai ce sai wani, sannan kuma sai wani, shi kuma sai bai san su ba.
Kaji Wayan malamin ya faɗa annabi sai ce sai wane, sai wane, ma'ana sai Abubakar, sai Umar. Wai shi kuma ɗan nashi bai san waye ba. Ai ko arne a duniya wanda ya karanta tarihin musulunci, ƙarya ne ka ce ka san annabi baka san Abubakar da Umar ba. Kuma haka Allah ya ga dama. Da Allah ya ga dama ya aiko annabi da addini shi kaɗai, ya ba addinin gudunmawa ba tare da kowa ba zai. Amma Allah bai yadda ba addini ya cika sai da gudunmawan Abubakar da Umar. Shi yasa Allah da ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida Muhammadur rasulullah wallazina ma'ahu. To dole ka yadda suna tare ɗan, amma bari ka ji.
Ya tambayi umman sai ce su wane ne wa'annan? Sai ya ji maimakon ya ce Imam Ali, sai yana faɗan wa'ansu mutane, su wane ne wa'annan? Bai ma san su ba.
Kaji wai ɗan shi wai ya zo yana tambayin maman su, wai bai ma san su ba. Wato ina so ku fahimci, ya nuna maka da Abubakar da Umar ba su da kowace irin kima a gurin shi a addini da ma ɗan shi zai san su. Algata malam, dan Allah an bai wadara kai ba. Yanzu wanda ke wa Abubakar da Umar wannan kallon, kai wani manzari yake maka? Da wani ido kai yake kallon ka? Eh, shi yasa bari mu ƙara.
Sai ce musu kaji, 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 ai wanda suka yi ma annabi zagon ƙasa ne. Ce to iya ga wancan mutumin yana ta cewa to kun ga shi ba da jima ba, shi bai ma san wa'annan mutum wanda alhali da su ake koyar.
Ka gani, wai kaji, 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 su ne mutanen da suka yi wa annabi zagon ƙasa. Eh, akan haka fa suke tarbiyyantar 'ya'yansu, akan haka suke tasowa. Eh, ta ya za yi a nan ƙasar fa? Kamar yadda a Sakkwata a wasu gurare in kada an cewa mutum shehu, to suna nufin Usman ne, da a ma'anan Shehu Usman ɗan Fodiyo. Kamar yadda a wasu gurare a nan ƙasar duk wanda da kaji ana ce mai sahabi, to ana nufin Abubakar ne ba. Haka ake nufi ba. Kamar yanzu kaga mutanen nan sun zo da sunan waɗannan abubuwa.
Mutane a matsayin su ne addini, amma shi bai ma san su ba. Sai da ya ji malamai arke yana faɗin sunan mutanen da bai ma san su ba, ko ba lura ba. To ina ba ku misali in wannan ya kai irin wannan.
Kun ji mutanen da bai ma san su ba, don ka gane ba su da kowace irin kima. Kuma daga asali daga wannan wulayan ne da muke faɗa muku, akan ta ne kaji Zakzaky yana addu'a ce Allahumma al'an awwala zalimi, Allah ka tsine farkon azzalimin da ya zalunci iyalan gidan annabi. Annabi ya naɗa mutum 12 kafin ya bar duniya, sahabbai an tattara an ƙwace, sun zo sun naɗa wasu. Shi yasa Ibnu Taymiyya ya ce in ba dan Shi'a mahaukaci ba ne, ta yaya Allah zai ce maka qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka, ya naɗa wasu, wani ya ce zai yi, wasu su koma gefe su naɗa wani, sannan daga ƙarshe a kare naɗin Allah kuma Allah ya haƙura. Eh, kana ganin zai yi? To wannan kenan. Saboda haka yanzu zama na nawa muka yi? Sati mai zuwa za mu ƙarasa. Daga nan ne za mu zo mu tattauna matsalar kisan Husaini. Daga nan in lokaci ya ba cikin satin nan waɗanda suke biyan mu, hatta abin da ya shafi mutu'a da suke yaudaran mutane da ita samari. Ka san ni da aka ce maka akwai harkar mata, to gayu sai a hankali, mutanen Allah. To mutu'ar zan kawo bambanci tsakanin aure na haƙiƙa da auren mutu'a ta fuska mafi ƙaranci 15. Za mu kawo da izinin Allah. Wadda haka mutu'a ba addini ba ne, ba ta da alaƙa da addini. Tunda annabi ya hana, shikenan ta hannu. An gane? Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.